Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Naci Na Ya Jawo Min, wanda Nana Bukar ta wallafa. Ita san yanzu ne mata tana da wata abawai asibiti. Ai kamar an tsikare ta haka ta miƙe tana cewa, "Ikilima, maza maza ki tare mana keke napep yanzu yanzu mu kai ta asibiti. Yi sauri yanzu nan." Da sauri Ikilima ta fita tare da nema musu keke napep. Ita kuma Umma Kande da Maman Jummalo tare da Jummalo suka cicciɓi Nusaiba zuwa ban ɗaki. Suka yi mata wanka a gurguje. Kayan Ikilima suka saka mata. Suna cikin shirya ta sai ga Ikilima ta shigo tana ce musu an samu napep ɗin. Sauri sauri suka yi suka saka mata kayan, ta fesa mata turare saboda warin da jikinta ke yi. Kashi ne ke fitowa daga duburarta babu full stop, ga kashin da shegen wari. Haka suka cicciɓe ta har cikin keke napep ɗin. Maman Jummalo da kuma Umma Kande suka shiga ciki. Sai ta Ikilima ta tarar musu wani tare da karɓar ATM card ɗin Umma Kande saboda ciro kuɗin da za su yi amfani da shi a asibiti. Abin da su Umma Kande ba sani ba shine hanyar da Nusaiba ta ɗauko wa rayuwarta ba mai ɓillewa ba ce, domin kuwa babu abin da Nusaiba ba ta yi, kama daga lesbian, luwaɗi, shaye-shaye da dai sauransu. Kai hatta da biyan buƙatar ta da kare ma yi take yi. Har ƙungiya ta kafa na tatattun 'yan duniya a Lagos area na Hausawa, domin tun sanda Alhaji Sagir ya fita da ita ƙasar waje abubuwa suka ƙara dilmiyar da ita. Ya haɗa ta da gogaggun 'yan bariki maza da matansu masu harkoki kala-kala. Haka ita ma ta goge a cikinsu, har da tatu take yi a jikinta, ta zama shugabar kanta ita ma, babu irin abin da ba ta yi. Shi yasa kuɗaɗe suke shigo mata kamar hauka, tana kashe su kamar iska tare da turo wa Umma Kande maƙudan kuɗaɗe. Ita kuma Umma Kande tana sa mata albarka tare da murna. Ƙarin daɗi, rashin faɗan Umma Kande ga Nusaiba ne ya saka ta ƙara shiga halaka. Gasar ta ta ƙarshe, wanda shine Allah ya jarabce ta da yoyon kashi. An yi gasar yin amfani da kare, wanda a shekarun yana da cuta ba a sani ba. Sai bayan da aka gama gasar ne Nusaiba ta dawo Lagos ta fara yoyon kashi. Abu kamar wasa sai ya tsananta. Komai nata ya ƙare, har ta kai ta kawo ba ta iya fita daga ɗakinta. Waɗannan bayan Allah ne suka tausaya mata ganin kowa ya guje ta, ta yi musu kwatancen gidansu a Kaduna sai suka kawo ta. Mai keke napep ɗin sai masifa yake yi saboda warin da ya addabe shi har suka isa asibiti. Bayan ya sauke su ne sai Maman Jummalo ta biya kuɗin napep ɗin suka cicciɓe ta zuwa ciki. Shi ko mai napep sai da ya nemi inda ake ɗiban ruwa ya wanke abin hawansa tukunna saboda warin kashin da ke cikin napep ɗin. Duk inda su Umma Kande suka wuce da Nusaiba sai an toshe hanci. Haka har suka isa cikin asibiti inda nurses suka saka ta a gadon marasa lafiya zuwa cikin emergency room. Likitoci ne har guda biyu suka dukufa a kanta, wanda ba su suka fito ba sai bayan awa 2 lafiyayyu. Cikin ɓacin rai takaici wani likita ya umarci su Umma Kande su biyo shi office. Haka suka bi shi kamar raƙumi da akala har office ɗinsa. Ko zama bai yi ba ya fara zazzaga musu ruwan masifa da bala'i. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Tsuru-tsuru su Umma Kande suka yi yo ba su da abin faɗa. Sai can kuma likita ya zauna tare da ce musu su zauna cikin sanyin jiki. Haka suka lafe a kujerun kamar kajin da kwai ya fashe musu a ciki. Cikin nutsuwa likitan ya fara musu bayani game da ciwon Nusaiba yana cewa sai dai ku yi haƙuri da yanayinta a yanzu domin ciwon ta ya zama chronic, babu yanda muka iya. Za mu bata gado amma fa za ku sha aikin siyan pampers ɗin manya saboda yanzu da shi za ta dinga amfani. Ko da kuwa jikinta ya samu sauƙi. Dalili kuwa shine saboda dubarta ta tashi aiki, abin da yake controlling fita da tsayuwar kashi ya lalace ta hanyar abubuwan da take yi ko kuma mu'amalar da ake yi da ita a bayan. So blame yourself na rashin kulawa da tarbiyyarta don ta dinga amfani da pampers kenan har ƙarshen rayuwarta. Zan rubuto muku magani tare da allurorin da za ku siya. Shiru kowaccensu ta yi tare da tunani kala-kala a ranta, musamman Umma Kande wacce take tunanin anya ba san ma aka yi mata ba ko ita da 'ya'yanta, ta yaya komai nata zai dinga taɓarɓarewa. Katse musu tunanin likitan yayi da miƙa wa Umma Kande wata 'yar fefa tare da cewa gashi ku je pharmacy ku siya, sannan kar ku manta da pampers ɗin da nace ku siya domin shi take buƙata cikin rayuwarta a yanzu. Amsa su Umma Kande suka yi tare da barin office ɗin zuwa pharmacy don siyan abubuwan da likita ya rubuta. Sai Umma Kande ta ce wa Ikilima ta je ta siyo pampers ɗin manya wanda za a saka wa Nusaiba. Satin su biyu a asibiti tukunna aka sallame su bayan Nusaiba ta samu sauƙi sosai. Sai dai kuma ramar da ta yi da bakin da ta yi babu inda suka je. Abban Sa'ida ma ya yi ta jigilar zuwa asibitin tare da ba da abin da ya sawwaka daga aljihunsa. Haka suka tattaro zuwa gida, kullum cikin sayan pampers suke, gashi da shegen tsada saboda ba ko ina ake samu ba. Taimakon su ɗaya ne, shagunan da marigayi Musa ya siya ne suke samun kuɗi daga shaguna. In ba haka ba da abubuwa sun rancaɓe musu. Kullum cikin nasiha Ikilima da Maman Jummalo suke wa Umma Kande akan ishara ce Allah ya nuna mata. Ba sauraron su take yi ba, hasali ma cewa take yi makiyanta ne suka jefa ta da yaranta wai dan sun ga suna da rufin asiri. Sun yi sun yi da Umma Kande akan ta dawo hanyar Allah da ma'aikinsa amma ta ki, ta riga da ta yi nisa ba ta jin kira. Haka su Umma Kande suka yi ta jigilar siyan pampers ɗin Nusaiba har Allah ya sa ta samu lafiya jikinta ya murmuro, duk da ba barin siyan pampers ɗin za su yi ba tunda ta dinga amfani da shi.
Kenan har ƙarshen rayuwarta kamar yadda likita ya faɗa. A can Abuja, karnuka ne bila adadin suka biyo Hajiya Zulfa'u ta ɓangaren hagu. Ga wasu mutane su biyu, mace da namiji, hannunsu a sarƙafe da juna suna binta. Gudu take yi a cikin duhun daji, ta ma rasa ina za ta bi saboda hagu da dama bibiyar ta ake yi. Ci gaba da gudun ta yi saboda karnukan sun kusa taddota, sai can ta yi tuntuɓe da dutse, lokaci guda ta faɗa a ƙasa. Haba, karnukan nan kanta suka yo tare da cizanta a ko ina suna haushi. Ita kuma babu abin da take yi in banda ihu da neman agaji. Tana wannan ihun ne sai ga wa'annan macen da namijin sun zo gurinta suna nuna ta suna dariya. Mai cikin nan ne da yara maza guda biyu tana riƙe da su ta bayyana a gabanta kamar walƙiya. Dariya ta tuntsire da shi, su ma 'yan biyun maza dariya suke ta yi, sai kuma ta tsagaita dariya tare da fara magana cikin murya mai firgitarwa. Zulfa'u, ƙarshen ki ya kusa, ba za ki taɓa guje mana ba, dole yara na su ɗauki fansa, kin ga yadda ƙarshen ki zai kasance tare da karnuka. Hajiya Zulfa'u duk ta yi jina-jina saboda cizon da karnuka suke mata, babu ƙaƙƙautawa ko ta ina ilahirin jikinta. Cikin muryarta wacce ba ta fitowa ta fara cewa, kar ku zo, ku bar ni da rayuwata, dan Allah ku bar ni, kar ku zo. Haka ta yi ta maimaitawa, su kuma mutanen sai dariya suke yi mata. Can kuma suka ɓace ɓat kamar walƙiya. A gigice ta farka tana cewa, boka Burumbuɗi, ka taimake ni, za su dawo, za su kashe ni, wayyo ni Zulfa'u. Mai aikin ta ce ta shigo ɗakin da gudu, kasancewar da yamma ne bayan la'asar ta yi baccin tare da yin wannan mummunan mafarkin mai tsoratarwa tare da firgitarwa. Cikin tashin hankali mai aikin ta ce, Hajiya lafiya? Ko a kira miki likita ne ko kuma Hajiya Amina ta zo? A'a, kar ki kira kowa, ki tafi, ki tafi kawai. Mai aikin za ta sake magana, Hajiya Zulfa'u ta daka mata tsawa da cewa, ki tafi na ce, bana buƙatar kowa a yanzu. Jiki na rawa haka mai aikin ta bar ɗakin saboda tsawar da Hajiya Zulfa'u ta yi mata. Abinda tunda take da ita bata taɓa yi mata ba kenan, wato tsawa. Zancen zuci ta fara yi, anya Hajiya kalau take kuwa kwanan nan? Kullum cikin firgici da tsoro take, ko abincin kirki ta daina ci, fita ma yanzu ta daina, gashi ta hana baki zuwa gidanta, ko menene dalili oho. Haka ta yi ta zancen zucinta har ta sauka daga matattakalar benen zuwa kicin. Dama girkin dare take yi, sai ta ji ihun uwar ɗakin nata, shi yasa ta zo da gudu domin jin ko lafiya. Hajiya Zulfa'u duk hankalinta ya tashi matuƙa ainin, gashi bokanta ba yanzu zai bayyana gare ta ba sai nan da wani ɗan lokaci. Tunani take yi, wai shin me ke shirin faruwa da ita ne a kwanan nan? Me yasa take yawan mugayen mafarkai da maƙiyarta? Wayyo boka, kai sauri ka zo, ina neman agajinka da gaggawa. Haka ta yi ta tunani har aka yi salar magariba. Dama ita ba salar take yi ba, ta riga da ta sallama wa boka Burumbuɗi komai nata. Tun daga ranar kuma sai bata sake mugayen mafarkai ba. Ita a tunaninta bokanta ya ji kuma ya mata maganin wannan abun, wato tsare ta da ahalinta na daga abin cutarwa da ya mata alkawari a baya saboda sharuɗin da take bi nasu. A can Kebbi cikin nasara su Sa'ida suka kammala exam ɗinsu tare da tahowa kwansu da kwarkwatarsu zuwa birnin Kebbi don halartar ƙwarya-ƙwaryar walimar da za a gudanar a family house ɗinsu, wanda har 'yan uwa na nesa sun fara zuwa. Tun daga na wasu maƙotan jihohi har na ƙasashen waje irin su Sadiya, second born ɗin Momin Sadam, da ma wasu 'yan uwansu da suke da matansa a ƙasar waje, duk sun hallara a family house, wato asalin gidan Alhaji Kabiru Duk. Su Umman Sa'ida da Momin Sadam sun dawo daga Umara tun a satin da ya gabata. Umman Sa'ida ta yi 'yar ƙiba, ga fatar ta murje ta yi haske sosai, kasance ma dama can wahala ce ta saka ta yin duhu. Sanda suka dawo kai tsaye daga airport aka wuce da ita zuwa family house. Murna iya murna domin Umman Sa'ida ta ga 'yan uwanta, kowa sai murnar bayyananta suke yi, musamman tsoho mai ran ƙarfe wato Baba Garba. Ji yake yi kamar kanwarsa Maimuna ce ta dawo gare shi, har da kuka yayi saboda farin ciki. Masauki mai kyau part guda aka ware wa Umman Sa'ida, daman ita Momin Sadam daga airport ta wuce gida, kasancewar daɗin Sadam shi ma gobe zai dawo daga tafiyar da yayi. Family house ɗinsu babba ne, a taƙaice ma dai layi guda ne, kuma duka cike yake da 'yan uwa. Ginin zamani ne, akwai masallaci da makarantar Islamiyya a ciki, ga tangame man gate mai shegen kyawu. Bangare ɓangare ne gidan, kuma duka fenti iri ɗaya ne, babu bambanci. Ga interlock a ko ina na gidan, har da wurin wasan yara da kuma babban hall wanda a ciki ne ake duka family meeting tare da shagulgulan sallah. Hall ɗin babba ne, gashi ya sha decoration gwanin ban sha'awa. Haka family house ɗin ya cika makil da 'yan uwa na kusa da na nesa, yaransu da manya. Odar abinci aka ba da a wani hotel don yin walimar. Tun safe kowa ya fara shiri. Sa'ida na part ɗin da aka ware wa ummanta. A can ta shirya cikin wani tsadaddan lace wanda Momin Sadam ce ta saka aka ɗinka mata tare da ummanta. Sun sha kyau sosai, sai walwali suke yi. Ga wani haɗaɗɗen takalmi half cover da jakarsa ta saka ita da ummanta iri ɗaya, sai dai color ne kawai ya bambanta. Wow kawai zan iya fartawa saboda kyawun da suka yi. Haka suka fito ita da ummanta zuwa ɗakin taron. Kowa ya hallara har da Sadam shi da amininsa Kamal. A saman hall ɗin akwai kujeru two seater, a can ne aka umarce su da su zauna. Babu musu suka je suka zauna a wurin. "Wow, what a precious angel from paradise," cewar Kamal. Sadam da hankalinsa ke kan waya ya ɗago don ganin abin da abokinsa yake yabo.
Haka. Zuciyarsa ce ta buga ganin Sa'ida cikin wannan shiga ta alfarma. A gaskiya duk tafiye-tafiyen da yake yi tare da hulɗa da mutane maza da mata, bai taɓa ganin mace mai kyawu irin Sa'ida ba. Gashi kayan da ta saka ya mata mugun kyau, sai ka ce amarya, duk da ba wata kwalliya ta yi ba. Tunani ya lula yana ayyana abubuwa da yawa game da ita. Shi fatin da ya bar Kaduna yake tunanin Sa'ida tare da girkinta. Muryar ta yake ƙara tariyowa a sanda ta ce masa mutum ne ko aljan. Har da shirman da ta yi lokacin da ta shigo ɗakin ba tare ta san akwai mutum ba. Kasai masa tunani Kamal yayi da cewa a gaskiya yarinya Allah ya mata baiwar kyau da sura. Aitin wani malolan abu ya taso wa Saddam tare da tsaya masa a wuya. Wani irin haushi Kamal ya bashi. Tsaki yayi tare da cewa kai fa daɗi na da kai shegen san mata. Wannan yarinyar kake yabo haka? Yarinya fa kace tab da sauranka wallahi. Kai baka san abin da ake kira da hotbed ba. Kaga malam, ba abin da ya kawo ni nan ba kenan. Ka cika surutun jaraba. Ka bari idan ka je gidan rediyo sai ka yi mana. Dariya Kamal yayi, wato shi dai mai hali baya barin halinsa. Saddam da muskilanci. Uncle Hassan ne ya buɗe taron da addu'a da yake shi ma jiya ya iso ƙasar. Addu'a sosai aka yi, sai daga baya kowa ya fara gabatar da kansa ga su Umman Sa'ida. Bayan kowa ya gabatar da kansa, sai aka mika wa tsoho mai ran ƙarfe, wato Baba Garba, microphone dan ya ba da tarihi. Cikin muryarsa wacce bata fita sosai saboda tsufa, nan ya fara ba wa su Umman Sa'ida tarihi, kasancewar bata taso a cikin su ba. Ya fara da cewa sunan mahaifinmu Alhaji Kabir Dukko, matarsa ɗaya wato mahaifiyarmu mai suna Hajiya Suwaiba. Mahaifinmu asalin ɗan Zamfara ne a ƙaramar hukumar Gora da ke jihar Zamfara. Kasuwanci ne ya kawo mahaifinmu Kebbi State har Allah ya ɗaukaka shi tare da sawa kasuwancinsa albarka. Ƙannan mahaifinmu biyar ne duka maza, wanda su ma sun dawo Kebbi wurin mahaifinmu da zama, kasancewar shi ne babba a ɗakin su kuma iyayensu sun daɗe da rasuwa. Haka har Allah ya bawa mahaifinmu ikon siyan layin nan complete, saboda a zamanin su yana ɗaya daga cikin shahararrun 'yan kasuwa masu kuɗin gaske. Mu uku ne a wurin mahaifinmu. Babbar yayarmu sunanta Mariya, ta haifi yara guda uku, Ruqayya, Salima da Mubarak, amma biyu sun rasu, saura Ruqayya kawai wato Mumin Sadam. Sai kuma ni mai suna Abubakar, ina da yara guda huɗu, Kabir mai sunan mahaifinmu, sai Suwaiba mai sunan mahaifiyarmu, sai Maryam, sai kuma Dr. Nabila. Sai mahaifiyarki mai suna Maimuna, ita ce autarmu. Ta haifi 'yan biyu maza amma suna da shekaru 3 a duniya, dukkaninsu lokaci guda suka rasu. Sai kuma ku. Iyayenmu sun ba mu ilimin boko da na zamani, shi yasa a dukkan ahalinmu babu wanda bai yi karatu ba. Usaina, haƙiƙa kaddara ta faɗa wa mahaifiyarku a lokacin tana da tsohon ciki, kasancewar abokina ne ta aura wato Alhaji Sani Mai Gado. Shahararren ɗan kasuwa ne kuma ɗan boko, matarsa ɗaya mai suna Zulfa'u. Ya auri Maimunatu ne saboda baya jin daɗin zama da matarsa saboda munanan halayenta, sai kuma Allah ya yi nufinsa da auren Maimuna wacce ta haifa masa yara guda huɗu, amma biyu sun rasu, sai tsohon cikin da ke jikinta. Bana mantawa ana gab da batan Maimuna, abokin Alhaji Sani ya kira ni akan yana so ya kai kadarorinsa kotu, sai bayan yaransa sun girma idan ya mutu sai a raba musu gado. Dalili na tambaye shi akan hakan, bai ɓoye min abin da ya gani da idonsa ba da daddare. Ya tashi sallar dare ya ga matarsa Zarfa'u tana sarkulle tana faɗin sunan Maimuna da yaranta har da shi kansa. Dalilin hakan ne da safe ya kira ni, ni kuma babu ɓata lokaci na zo har Abuja inda suke, muka je kotu aka cike komai tare da ƙaddamar da kadarorinsa har ma da na ƙasar waje. Bayan dawowa ta Kebbi ne Alhaji ya kwanta ciwo, sai kuma a lokacin ne muka nemi Maimuna da yaranta muka rasa. Babu inda ba a yi cigiya ba amma shiru. Sai kuma bayan wata ɗaya da na je Kaduna wurin wani abokina, na kaɗe Hassan da mota na a rashin sani, wanda shine asalin ganin Hassan da muka yi. A kullum ina zargin Zulfa'u da batan Maimuna saboda abin da Alhaji Sani ya faɗa min game da ita. Ban ɗauki mataki a wannan lokacin ba saboda batan Maimuna, amma yanzu komai zai zo ƙarshe da izinin Allah. Sai mun ga ƙarshen Zulfa'u insha Allah. Haka Baba Garba ya kammala bada tarihi, babu wanda a cikin ɗakin taron bai zub da ƙwalla ba tuno da abin da ya faru a baya. Umman Sa'ida kuka take yi har da shasheka. Ashe kishiya ce sanadin tarwatsewar ahalinsu, kishiya ce ta hallaka mamanta da 'yan uwanta, kishiya ce ta saka musu kunci da damuwa a zukatansu. Wayyo duniya, ina zaki da mu. Ita ma Sa'ida sai da ta yi hawaye jin tarihin asalinta da kuma abin da ya faru shekaru da dama. Amma kuwa an yi azzalumar mata shedaniya, insha Allahu ƙarshen ta ya zo. Mika wa Umman Sa'ida microphone aka yi, ita ma ta bada tarihin rayuwarsu tun daga rayuwarsa a ƙauyen Damari har auren da ta yi, irin ƙalubale tare da wahalhalun da ta sha, duk sai da ta bada labarinsu. Babu sautin da kake ji a ɗakin taro sai sautin kuka da face majina, saboda akwai tausayi a labarin rayuwar Umman Sa'ida. Uncle Hassan ya yi kuka iya kuka jin yadda 'yar uwarsa ta rayu cikin wahala, dole ne ya faranta mata lokacin jin daɗin ta ya zo ita da 'yarta. Walimar cin abinci aka fara, ma'aikatan hotel ɗin suka bi kowane tebur da abinci kala-kala tare da abubuwan sha iri-iri suma. Fitsari ne ya matsa Sa'ida, kasa haƙuri ta yi ta miƙe don ta zaga, har ta je ta yi fitsarin. Wurin dawowa bata sani ba tana kalle-kallenta.
Ta bige a ƙirjin mutum. Ai babu shiri ta ɗago kanta don kallon wanda ta bige. Ƙirjinta ne ya buga ganin wanda ta bige ɗin. Shi ma kallon ta yake yi babu ko kyaftawa. Suna a haka sai can ta taɓe baki tare da yin fuskar kuka tana cewa kawai ka bige mutum amma ka kasa bashi haƙuri. Mamaki maganar da ta bashi. Au shine ma ya bige ta? Ca yake wurin kalle kallonta ne ta bige shi, wato shine ma zai bata haƙuri. Tabɗijan ai kuwa tana ruwa. Uffan bai ce mata ba sai ma kira da ya shigo wayarsa zai ɗauka ta ce da shi mugu kawai mai tsorata mutum. Ni ne mugu? Kusa da ita ya ƙaraso yana tambaya tare da kashe kiran. Ai babu shiri Sa'ida ta ce kafa mai na ciwon baki ba. Ita tunaninta dukanta zai yi. Sai da ta yi nisa da wurin ta ce eh din na faɗa mugu Sadam. Murguɗa masa baki ta yi tare da ƙarasawa cikin ɗakin taron da gudu. Tsayawa yana kallon wurin da ta bi, komai nata burge shi yake yi. Wanka wa kan samari yayi tare da cewa wake up man, me yake damun ka ne? Haka aka kammala walimar, kowa ya wuce gidansa. Na nesa kuma suka wuce ɗakin baki. Su Umman Sa'ida da Dr. Nabila gidan Momin Sadam suka nufa saboda ta ce tana son Umman Sa'ida ta kwana biyu a wurinta. Haka suka ɗunguma zuwa gidan su Momin Sadam har da su Anti Sadiya da Anti Sakina wato yayyan Sadam. Sun isa gidan wurin ƙarfe 5:45 na yammaci. Wani sabon girkin aka ɗora na dare saboda karuwar familin da aka samu. Sai bayan isha'i aka zauna cin abinci har da Kamal, kasancewar ya zama ɗan gida. Sai faman satar kallon Sa'ida yake yana cin abinci. Sadam dai yana ankare da abin da Kamal yake yi. Shi ya rasa me yasa ya damu da Sa'ida haka da baya so wani ɗa namiji ya kalle ta. Haka dai suka kammala cin abincin suka ɗunguma zuwa falo tare da fara hirar yaushe gamo. Har da daɗin Sadam yana wurin ana hirar da shi. Sai can Kamal ya kasa haƙuri ya ce, "Am dad, ni fa na yi kamu a gidan nan, ina son Sa'ida da aure. Dad, a taimaka a bani ita." Ƙirjin Sadam ne yayi wani irin bugawa. Bai san lokacin da ya ɗaga murya cikin fushi kowa yana jin sa ba ya ce, "An yi mata miji sai ka ɗauna annabawa kuma." Babu wanda a cikin ɗakin bai kalli Sadam ba, hatta da ita kanta Sa'idar kallonsa take yi ƙirjinta na bugawa. A zuciyarta tana cewa miji kuma a ina, yaushe, wane ne mijin? Tambayoyi ne take wa kanta bila adadin domin maganar ta zo a bazata. Mamman Sadam ce ta ji maganar ta yi bambara kwai, wai an yi mata miji. Kasa haƙuri ta yi tare da cewa Sadam, yaushe aka yi wa Sa'ida miji wanda mu iyayenta ba mu sani ba sai kai? Wuri-wuri ya yi da idanuwansa, shi san yanzu ne ya tuno da katobarar da ya yi. Wayyo Allah, shi kenan an gano shi, asirinsa ya tono. Ya ma rasa wasu kalamai zai yi amfani da su wurin kare kansa kar su gane sirrin zuciyarsa. Shiru ya yi babu amsa. Ta kai miƙe kamar wanda kwai ya fashe masa a ciki ya haura sama ba tare da ya kalli kowa a cikin falon ba. Murmushin mugunta Kamal ya yi domin haƙarsa ta cimma ruwa. Shi dama ba wai yana son ta ba ne, kawai dai tunda ya ga kallon da Sadam yake wa Sa'ida, zuciyarta ta tabbatar masa da cewa Sadam ya faɗa kogin soyayyar Sa'ida, sai dai shi kansa bai san da hakan ba. Sannan ga mugun kishin ta da yake nunawa ra'ayil aini. Dama ya faɗi hakan ne a gaban kowa don ya auna kishin Sadam akan Sa'ida, tunda maskilancinsa ya hana shi bayyana mata ƙaunar da yake mata. Gashi tun kafin Dad ya ce wani abu har mugun kishinsa akan Sa'ida ya bayyana shi muraran a filin Allah Ta'ala. Mikewa Kamal ɗin yayyabi bayansa. Dr. Nabila ce ta fara magana tana murmushi. Ai ni dama tun san da Sadam ya zo gidana na ga yanda yake santin girkin Sa'ida, na san akwai wata a ƙasa. Bai dai nuna ba ne saboda shegen muskilancinsa. Yo gashi yanzu ya nuna muraran kowa ya gani daga jin Kamal ya ce yana son a bashi ita. Shikenan ai tun kafin Daɗi ya ce wani abu har ya yanke hukunci. Autan momi sai Allah, cewar Anti Sakina tana dariya. Su ma 'yan ɗakin dariya suka yi ganin kishin Sadam a bainan nasi. Har Dad ma sai da ya dara. Sa'ida ce kaɗai abin bai bata dariya ba. Yo wannan abin dariya ne? Momin Sadam ce cike da farin ciki mara misaltuwa ta ce, ai shikenan sai a yi tuwo na maina. Dakan ɗaka shiƙar ɗaka wanga batu ya yi min daɗi sosai. Sumi sumi Sa'ida ta miƙe tare nufar kicin duk da babu abin da za ta ɗauko. Kunya ce duk ta lulluɓe ta. Ƙara tuntsirewa da dariya su Dr. Nabila suka yi wai ita ga mai kunya. Umman Sa'ida ta ji daɗin wannan al'amari duk da dai bai furta yana son ta ba, amma kishinsa ya bayyana shi ba tare da shi kansa ya sani ba. Kai tsaye Sadam ya wuce bedroom ɗinsa tare da faɗawa kan gado. Bai daɗe da kwanciya ba ya ji sallamar Kamal. Tsaki ya yi, shi fa haushin Kamal yake ji ya rasa dalili. Jin ba amsa sallamar ba, Kamal ya shigo ɗakin har cikin bedroom ɗinsa da sallama ya shiga tare da cewa angon Sa'idatu baiwar Allah. Tsaki ya ja mai tsawo ba tare ya ɗago da kwanciyar da yake ba ya ce, kai ka sani kuma ni dai na faɗa maka tun wuri ka janye makaman yaƙin ka domin mijinta ba kanwar lasa ba ne, ka je ka nemi wata. Wata bazawarar dariya Kamal ya tuntsire da ita, iya yake yi babu kakkautawa har da bubbuga kafafuwa. Haushi dariyar Kamal ta baiwa Sadam, wato ya mai da shi mahaukaci kenan ko me. A harzike ya tashi daga kwanciyar yana cewa okay na gane, wato ka mai da ni mahaukaci ko Kamal, shi yasa duk maganar da zan yi za ta zamo abin dariya a gurinka ko? Shikenan. Tsagaita dariyar Kamal yayi ganin abokin nasa na niyyar yin zuciya kuma ya san halinsa da bakar zuciya ba ƙara bi ta kansa zai yi ba. Bayani ya fara yi masa da cewa kwantar.
Da hankalin Kamal, sannan kuma ka fahimce ni. Wallahi ba son Sa'ida nake ba. Dama plan ne na yi dan na auna kishin ka tare da soyayyar da kake yi wa Sa'ida wanda ka kasa bayyana mata. Shi yasa na ce bari na gwada tambayar aurenta na ji me zaka ce. Sai kuwa gashi abin da nake hasashe akai ya tabbata, domin tun kafin Dad ya ce wani abu har ka ba da amsa a gaban kowa ba tare da ka ji shakku akai ba. Yanzu in ni ne kai, ajiye muskilanci zan yi a gefe tare da miƙa wuya ga Sa'ida. Shiru Sadam yayi yana kallon sa, wato dama plan ne yayi duk dan ya sa asirinsa ya bayyana. Oh my God, me ya shiga ƙwaƙwalwa na ne a ɗazu da na gaza tuno da halin Kamal wurin iya shirya plan? Murmushin gefen baki Sadam ya tare da cewa, wato shirya min tarko kai ko Kamal? Ya maka kyau tunda ka sa na fallasa sirrin zuciyata a bainan nasi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.